Ya tashi bayar da zakan, ya bayar da ita zuwa ga wanda Allah ya ce a basu. Domin Allah ya ce inna masadaqat, sai ce me? Lil fuqara. Na farko fakirai, a raba wa talakawa domin hakkin su ne. Idan mutum Allah ya bashi dukiya, daga cikin abin da zai sa mashi kwanciyar hankali a dukiya akwai fitar da zakka. Shi sa za ga masu kuɗi da yawa ba sa cikin kwanciyar hankali game da dukiyarsu. Abu biyu ne ke raba musu kwanciyar hankali. Abu biyu ke hana masu kuɗi kwanciyar hankali akan dukiyarsu. Abu na farko shine neman dukiyar ta hanyar haram. Duk mutumin da ya nemi dukiya ta hanyar haram, har abada shi da kwanciyar hankali a dukiyarsa. Abu na biyu shine rashin fitar da haƙƙin Allah a cikinta. Idan mutum baya fitar da haƙƙin Allah a cikin dukiyar da Allah ya bashi, ba yadda za a yi dukiyar ta zama mashi kwanciyar hankali. A duniya hankalin shi ba zai kwanta ba, a lahira ma haka. Idan mutum kuma yana fitar da zakka, to aƙalla zai samu wasu abubuwa guda biyu. Na farko zai samu soyayyar Allah, na biyu zai samu soyayyar mutane, na uku kuma zai samu addu'o'in bayan Allah. Domin idan kana bayar da zakka, kana fitar da dukiya domin taimakon talakawa, to addu'o'i ne zai dinga binka lailan wa nahara. Amma sai dai kai co, abinda zai baka mamaki, hatta zakka da Allah ya ce a fitar da ya zama dole, amma Allah yana ce a bawa talakawa ne, talakawan ma a fi duba mutanen kirki. A cikin mutanen kirkin ma a duba mafiya buƙata a basu. Har manzo Allah yana cewa mutumin da ya wadata in ana raba zakka ko sadaka ya sa hannu ya karɓa, to ya ci wuta, in ji manzo Allah. To amma abin da zai baka mamaki, masu kuɗin mu ba ka sanin sadda suke fitar da dukiya wajen yin wani abu sai in aikin banza ya tashi. Yanzu ka duba, wai Najeriya ce ake ƙwallo da ita, ko a ina ake ƙwallon ni ban ma sani ba, tunda ba sha'ani na ba ne, bai dame ni ba. Amma wani mai kuɗi a wannan ƙasan wanda ɗan arewa ne, musulmi ne, amma yake cewa idan sun ciyo ƙwallon nan akwai adadi na kuɗi da ya ware zai ba su. Na rantse maka da Allah, babu la'ada, babu lada. To wai amma sun faɗin, to ba sun fada ba, to Allah ƙara. Amma sun faɗin sai ce ya ware naira miliyan 700, ko kuna haka ne na gani? Miliyan 700, amma sun faɗin zai ba su tukuici na ƙoƙarin da suka yi. Yanzu wannan miliyan 700 ɗin idan aka ware ta aka sa ta a wani santa na da'awa na masu shiga daji a musuluntar da maguzawa, ko aka sa ta a layin 'yan gudun hijira, don Allah ƙaramin aiki za a yi? To wani Allah yana yi abu ba mu sani ba, amma dai mu abin da ya bayyana mana kenan ko kuma da shi za mu yi hukunci. To amma ko da ma yana yin wannan zunzurutun kuɗi da ya ɗauka, don Allah mai amfanin me za ta mishi a duniya bari a lahira? Ka san abin da ke ja musu wannan? Rashin samun malamai masu tsoron Allah a kusa da su da za su sarrafa musu dukiyar yadda ya kamata. Ma'ana in kana da abu, to idan kana kasuwanci, idan kana da kuɗi kana so kai kasuwanci, ɗan kasuwa kake jawowa ya nuna maka hanyar da zaka ci riba, haka ne? To idan zaka fitar da kuɗi don taimako, to zaka nemo masana Allah su nuna maka hanyar da zaka ciyar da kuɗin don taimako, domin ka samu mafi lada. Akwai wani bawan Allah da ya yi nufin fitar da zakka, sai ya kira ni. Ya ce to kaga da masu kuɗi haka suke yi, to za a san yadda zakkan za ta ringa tafiya. Da ya tashi fitar da zakka sai ya ce zai fitar da zakka, sai ya kira ni ya ce in ba shi shawara. Yanzu wannan zakkan da zan fitar suwa ya kamata a ba mawa? Na ce za ka duba mutane ne mafi rauni. Na ce yanzu idan ka duba society ma za a ga mata na wahala. Wani lokaci ma mijinta zai bata kuɗi sai dai ta cika ta yawa, ta cika sannan a samu abin da za a ci. Na ce to in ka tashi bayarwa matan su fi yawa, sannan ka bawa maza. Sannan ka tashi bayarwa ka bayar da tsoka, kar ka je ka mucincina shi ta yadda la yusminu wala yughnu min ju. Ba kuma ana nufin wai sai ka bawa mutum wai dan gobe, wai sa shekara mai zuwa wai ya fitar ba. Wai faɗa maka haka? Shi yin kuɗi ba na Allah ba ne?
Wai ce za ka fitar da zakka, ana so wai ka ba wa mutum wai saboda wata shekara don ya tara jari yawa ya fitarwa shi ma shekara mai zuwa. Akwai wanda ko miliyan 100 ka bashi ba zai kuɗi ba. Allah, lalacewa za su yi ko miliyan 100 ka bashi. Amma dai abin da ake nufi shine ka bayar wa mutane su samu arziki na Allah ne. Ba a nufin wai ka ba wa mutum biyu zuwa uku su ji. A'a, magana ake Allah cewa lil fuqara'i, talakawa. Arziki ko na Allah ne, amma ku fitar ku bayar. Bayar wanda ai ba kai ne zaka azurta su ba, Allah ne mai azurta su. Amma idan aka samu masu bayarwa da yawa sai azurta ta. Amma sai ka zo ka ga aikin ban takaici a harkan addini fa, wani bai iya cire miliyan 100 ya bayar wallahi, amma zai iya cire miliyan 700 ya ba wa 'yan ƙwallo. Kuma 'yan ƙwallon ma ni na tabbata ba talakawa ba ne su ma, da wanda zai je ƙwallo a ƙasa waje talaka ne. To ƙarawa mai ƙarfi ƙarfi kenan. Gaskiya al'amari ne da ya kamata a ji hankula masu kuɗinmu. Kai kaga yankinka yanki ne da talaka, wato yanki ne da talauci ya musu katutu. Eh mana, yanki ne da talauci ya musu katutu. Za ka ba wa mutanen da ko gode ma ba za su yi ba. A lahira kuma ba wani lada da za ka samu. To lada me za ka samu? Ina mai tabbatar maka ba na tunanin akwai wani masallaci na juma'a a Najeriya da yake da miliyan 100 a account, da suke da miliyan 100 a account ɗin masallaci. Ba na tunanin a Najeriya akwai wannan masallacin. Sai a Nur ko? To in ka cire Nur ba, sai dai kila a yimma, tunda ku ne yan amina, eh, a yimma. Wani ya ce to in akwai kuɗin ai da sun gama gyara masallacin ko? Suna ta gyara masallaci. Eh? Sandra masallacin gwamnati ne. Je Santara Matsin ko AC babu. Akwai AC ne? A masallacin Santara Mosque babu AC. Ko shugaban kasa da ya zo yi sallah a masallacin ya duba ya gaba AC ya ce za a sa, har yau ba a sa ba. To amma yanzu kaga ta fitar da naira miliyan 9 na dollars domin wai ta gyara sunanta da ake batawa na cewa tana kashe kiristoci a Najeriya. Da kuɗin gwamnatin kasan ku. Miliyan 9 na dollars an ba ma wata ƙungiya a Amerika domin me? A yi cuku-cuku domin wannan sunan da ake ƙoƙarin a lalata wa gwamnatin wai tana kashe kiristoci a Najeriya ta wanko a idon duniya. Allah ya kiyaye, Allah ya wadanna ka ya lalace. Wannan zakka kenan. Sai wal hajj, aikin hajji. Aikin hajji kaga al'amari ne mai girma. Idan ana maganar aikin hajji, wani al'amari ne yake da girma matuka. Idan Allah ya sa kana da gida na zama ba a haya kake ba, kana dan bugawa sai wani biya maka aikin hajji, ka tafi. Shine babban shawara ta. Ka gane? Ka tafi. Karka ce a'a zan siyar in ja jari. A'a malam, babban jari na ɗakin Allah. Da wahala mutum ya je wannan guri ya dawo ya talauci, sai in Allah ya kaddara masa talauci na ƙarshe na gaba ɗaya a rayuwarsa. Amma je ka je ka roki Allah asalin arziki, wato abubuwa za ka samo masu yawa idan ka yi ta saboda Allah. In dai har rayuwa ba ɗaurin tontom ta maka ba aka biya maka hajji, to ka tafi, shine afdal. Karka ce zan ja jari. A'a, arziki na Allah ne. Ka je domin watakila dama ta ƙarshe ne Allah ya baka, ba zai sake baka wata ba. Ko mun fahimci abin da kyau? To aikin hajji wani al'amari ne mai girma. Hadisi ya tabbata daga annabi. Annabi ya ce man hajja falam yarfuth, duk wanda ya aikin hajji bai yi arrafasu ba, wasu abubuwa da suke da alaka da aikin banza da Allah baya so, walam yafsu kuma bai fasikanci ba, raja'a ka yaumin waladathu ummuhu, zai dawo gida kamar ran da mahaifiyar shi ta haife shi, ma'ana ba zunubi ko dai tare da shi. Wasu malaman suka ce a'a, ai ya mafa haka. Idan an ce Kamar yadda mahaifiyarka ta haife ka, kamar ma akwai tawaya kaɗan. Abinda ake nufi, to wanda mahaifiyar shi ta haife shi bayi da zunubi ko kaɗan, amma bayi da lada. To amma kai dama kana da wasu ladan, to kaga zaka dawo kamar ran da mahaifiyarka ta haife ka, to akwai ƙarin lada kuma tare da kai wanda da kake yi. To kaga ka ma wuce wannan. To kaga aikin hajji yana daga cikin dalili da yake sa mutum ya samu kusanci ga Allah kuma ya samu arziki. Da dama mutanen da suke zuwa aikin hajji kaga kaman ba su je ba ko? Da yawansu Allah bai karɓa ba ne. Allah bai karɓa ba ne. Saboda wani badala ko yake zuwa je, wani jahilcin shi yake zuwa je. Wani ma a'a, wani kawai shi dan media ne. Shi ba shi ne mai nuna aikin hajjin ba, amma ya je yana ta ɗaukan, ya buge da ɗaukan hotuna. Duk inda ya je sai ya ɗauki hoto ya tura a social media na Facebook, Instagram, TikTok ko ina. To ga muna aikin hajji. To yanzu me kake yi wa? Yanzu kana so ka gaya mana kul atu'allimuna Allah bidinikum? Kuna so ku nuna wa Allah ku shikenan ku masu addini ne? Ku nuna. To wani ma fariya ne ba wani abu ba ne. Ya nuna ya je. Fariya ce. Yana tafiya yana ɗauka. Wani ma da mai ɗaukan shi yake zuwa. To ga muna a Safa, ga munan a Jamra, ga munan a Zamzam, ga munan a Maqama Ibrahim, ga munan a ina duka. Allah ya ce ta ai shi Allah da ya san sammai da kasai ai yafi ƙarfin ka ɗauki addinin ka ka tallata. To yanzu da ka turo me kake son ce maka? Okay, in ce to madalla. To na ce madalla, to kuma baka da lada wajen Allah. A'a, wannan ba daidai ba ne. Duk mutumin da ya je yi ƙoƙari ya tsaya mai da hankali ibada, musamman kaga lokaci yanzu ya kusa na zuwa aikin hajji, wanda yake da dama ya je ya maimaita ya ƙara zuwa. In duk shekara Allah ya ba kuɗi ka je, wani sai ca akan makalla da zuwa aikin hajjin nan, wannan kuɗaɗen da kuke zuwa aikin hajji da shi duk shekara da ma ce da talakawa suke yanzu ya ce maka ka ce duka biyun, domin shi ciyar da talakawa shi ma wani daraja ce ta musamman, zuwan ma daraja ce ta musamman. To yana da kuɗin da zai je duka, kai ka discouraging ɗin shi, zai ciyar ɗin kuma zai je. Amma misali da abu biyu ne ya haɗu, ya taɓa zuwa ƙila ya je har sau uku, sai aka zo kuma ga abu biyu dole ɗaya zai yi, ga ciyar da talakawa ga kuma zuwa aikin hajji, ko dai ya biya ya ƙara komawa, ko kuma ga talakawa nan na buƙatar taimako. Su fa talakawa Allah ne mai azurta su, shine abin da nake so ku gane. Ba kai ne za ka yi musu arziki ba wato, amma in ana cikin wata buƙata to afdal a wannan matakin shine ka ciyar da mutane. Amma baka taba zuwa aikin hajji ba ga talakawa nan kuma wanne za a tafi abinka, wannan su Allah ne zai ba su abin. Ai ba kai ne ba kai ka halicce su, kai ka halicce su, ai ba kai ka halicce su ba. Abu na wato ainihin ƙarshe a hadisin, wa sawmi Ramadan, da azumin watan Ramadan. Azumin watan Ramadan gashi nan muna cikin watannin da suke dab da azumin. To azumin watan Ramadan wani sha'ani ne mai girma, kuma yana cikin wa? Yana cikin wannan wato rukunan musulunci da ake magana, da annabi ya ce buniyal islamu ala khamsin ko? To sai yake cewa to nan wannan azumi da ake magana akai al'amari ne da yake da girma. Me girman sa? Abun da yafi girma a cikin azumi ba wanda ya san yawan ladanta sai Allah. Saboda ka san shi mai azumi, ita azumi wani alama ce, sima ce ta mutanen kirki. Duk mutumin da kaga yana azumi to alama ne da ya kai kusan makura wajen kula da dokar Allah. Domin ni ban ga wata ibada da ake haƙuri sosai gaya akan ta kaman azumi ba. Domin ka san ɗan adam da sha'awa al'amari ne da yake da girma. To duk sha'awarka da ka sani na duniya ta kange ka kanta. Wace sha'awa ɗan adam yake da ita? Akwai cin abinci, akwai shan ruwa, sannan akwai sha'awa ta mata. Idan muka duba wannan duka mai azumi ba zai iya yin su ba. To da Allah al'amarinta ba yana da girma ba. To kuma girman wanda ka gani ne yasa ka aje ka ce ba za ka ci ba, ba za ka sha ba saboda Allah. Kuma wani al'amari ko da zai baka mamaki game da azumi, malam, da za a ce ka tashi da safe kawai ƙarfe 9 daga bacci baka karya ba, ka kai 12 sai ka tagayyara. Haka ne ko ba haka ba? Amma abin mamaki in ka ɗauki azumi sai ka kai har faɗuwar rana kuma da ƙarfinka. Allah ya taimake ka kuma kayi saboda meye wannan ita ibada ce, Allah ne ya taimake ka akan ta. Shi kuma wancin da yake ba ibada ba ce, ba taimakon Allah akan ta, ka tagayyara.
Ko kun fahimci bambancin? Kawai kwaman 12 ka kai ba karya ba, sai ka kana nema ka faɗi. Amma da azumi kake, sai ka ji kuma alhamdulillah, al'amura suna ta tafiya, kai azumin. To shi yasa za ga azumin farko sai a tagayyara, da an fara shiga sai Allah ya fara rage zafin ta wa mutane, yana rage mata wahala. Sai ka ji kuma baka jin wahala, sai ka ji mutum ya tashi ya ce, "Ni yau ma kamar ba azumi nake ba." Allah ya ɗauke maka wahalar. Wato wannan wani al'amari ne na Ubangiji da yake yi wa masu azumi. Shi yasa Allah ya ce shi mai azumi ba yi da wata sakamako sai aljanna. Domin Ubangiji ne yake cewa yanzu ɗan adam ɗin da yake da sha'awa ta mata kuma ya aje saboda ni, yana da sha'awa ta abinci ya aje saboda ni, yana da sha'awa ta ruwa ya aje saboda ni, sai Allah ya ce kai, wannan mutumi ba da sakamako in ba aljanna ba. Ubangiji Allah, ka taimake mu wajen bauta maka. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allah ka taimake mu, kai mana sabati. Lokaci yayi, to a nan za mu tsaya. Hadisin da ya kammala ko? Ubangiji subhanahu wata'ala muke roƙo ya amintar da mu, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu.